Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Bisa dukkanin alamu gwamnatin shugaba Tinubu ta kashe maciji bata sare masa kai ba. Domin kuwa har zuwa yanzu gwamnatin na ci gaba da shan martani akan ƙarin kuɗin man fetur da kamfanin NNPC ya yi. Ana ci gaba da ƙirga irin asarar dukiya da ta rayuka da ambaliyar ruwa ta haifar a jihar Borno. Lamarin da masana suka kalle shi a matsayin sakacin shugabanni na rashin ɗaukar matakan da suka dace. Hausawa na cewa idan aski ya zo gaban goshi ya fi zafi domin ya zuwa yanzu. Hasashe na nuni da cewa tuni masu son ɗarewa kujerun ƙananan hukumomi a jihar Kano sun fara jiyo ƙamshin makomarsu. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum, Murtala Abdullahi Dan Sudi nake farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsan rayuwar 'yan siyasa na ƙashin kansu kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Har yanzu gwamnatin shugaba Tinubu na ci gaba da fuskantar matsin lamba ta kowane ɓangare biyo bayan ƙarin farashin man fetur da kamfanin mai na NNPC ya yi. Lamarin da ake yi wa kallon hanya ce ɗauɗar da za ta ƙara jefa 'yan Najeriya cikin kunci da fatara. Domin kuwa baya-bayan nan mun ji yadda sarkin yaƙin Yarbawa Gani Adams ke nuna rashin gamsuwarsa da irin salon kamun ludayin gwamnatin Tinubu. A wata zungureriyar wasiƙa da ya rubuta masa mai taken "Shugaba Tinubu lokaci na tafiya." Mr. Adam ya ƙara da cewa yana ɗaya daga cikin 'yan Najeriya kimanin miliyan 200. Don haka akwai buƙatar jagaban ya janye wasu matakai masu tsauri da gwamnatinsa ta bullo da su. Bugu da ƙari, Adams ɗin ya ci gaba da cewa mutanen Najeriya da dama suna kyautata wa shugaba Tinubu zaton samun sassauci da kuma jin daɗi daga gwamnatinsa. Sai dai kuma abin takaici akasin hakan ake gani. Ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta dawo da tallafin man fetur ɗin da ta cire. A ƙarshe Mr. Gani Adam ya bayyana cewa tun daga shekarar 1960 zuwa yau shugabannin Najeriya ke bawa 'yan Najeriya kunya, musamman wajen shugabanci maras inganci da kuma almubazzaranci da dukiyar ƙasa da suka yi. An daɗe ana yi wa shugabanni a matakai daban-daban na Najeriya irin wannan kallo na rashin mai da hankali wajen kawo ci gaban da ya kamata ga al'umma, lamarin da ake yi wa kallon abin da ya haifar da sakamakon da ake gani na rashin ci gaba a ƙasar, yayin da ake ganin shugabannin sun fi mai da hankali don tabbatuwa kan kujerun mulkin su. Domin kuwa tun a farkon wannan damuna da muke ciki, hukumar da ke kula da yanayi ta NIMET ta fitar da sanarwar cewa za a samu mamakon ruwan sama da kuma ambaliyarsa a wasu sassa na Najeriya bana. Sai dai kuma ana ganin kamar shugabannin ba su ɗauki wannan sanarwa da muhimmanci ba, duba da cewa abubuwan da ambaliyar ruwan ta haifar a wasu jihohin ƙasar nan da kuma ta baya-bayan nan a jihar Borno a yanzu kaɗai ya isa misali. Malam Hassan Na Abba, shugaban ƙungiyar masu tsara birane da karkara ta jihar Kano ne, ya bayyana cewa ire-iren waɗancan matsaloli da ake yawan samu sun samu asali ne a dalilin sakaci da kuma rashin bin ka'ida da kyakkyawan tsari wajen yin gine-gine.
Abubuwan da suke kawo ambaliyan nan kusan an san su cewa canjin yanayi da aka samu yanzu ana samun ruwan sama mai yawa ba kamar shekarun baya da suka wuce ba. Sannan kuma magudanan ruwanmu da yawa an hau kansu da gine-gine. Wayannan su ne dalilai manya da yake kawo ambaliya da suke faruwa. Duk lokacin da aka ce an san da matsala za ta zo, ai kusan kaga an san rabin maganinta. To kamata yayi da gwamnati da mutane a tsaya a haɗa kai, duba yadda za a bi a gudu tare a tsira tare. Kamar yadda koyaushe nake faɗa, ita Maiduguri da aka samu wannan, in a Kano ne gaskiyar magana zancen zai canja, saboda mu nan Kano muna da cunkoson gidaje, kuma muna da unguwanni da suke sun taso ba a kan tsari ba, kuma muna da wurare da aka gina wanda ba a kan tsari ba da yawa, ga cunkoso. Su kuma Maiduguri za a ga cewar suna da manya-manyan fulotai, suna da manya-manyan magudanan ruwa, suna da manya-manyan tituna. Saboda haka tun yanzu, tun da dai mun san da matsalar nan, to ya kamata ta gwamnati ta yi tsare-tsaren yadda za a yi gudu tare a tsira tare. Su kuma mutane duk abin da gwamnati ta tsara abu a kai. Inda aka ce an yi gine-gine akan magudanan ruwa, lalle a samu kuma ta yadda mutanen nan. Yanzu kamar kaga Lagos, ai abin da suke kenan, duk inda aka san cewa wuri ne dama wani magudanan ruwa, duk ta sun tashe su. Saboda haka mu ma yanzu gwamnati ya kamata ta duba irin wannan wuraren. Ba daɗi a rinka takura mutane, amma ba takura ba ne. Tun yanzu in ka ce ka takura musu an tashe su, ka tsirar da rayuwarsu, asarar za a iya yi.
Hassan Na Abba kenan, masani akan harkar tsara birane da karkara. Sai dai kuma a ra'ayi irin na halin man sharaɗa na ganin sakacin shugabanni ne wajen gaza sauke nauyin da ya rataya wuyansu.
Kuma hakan shine ummul aba'isin da ke jefa talakawa cikin wannan yanayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dangane da abin da ya faru a Maiduguri, wanda kuma masana harsashen yanayi tun a baya suna ta gargaɗin gwamnati da wajejen da za su faru, daga ciki har da wannan gurin da ya faru. Yanzu yau abin takaici, abin bakin ciki, yau fadar Shehu Sarkin Maiduguri yau gaba ɗaya ta nutse, ta zama tarihi. Duk abin da zaka hango a cikin fadar nan sai abin da yake a saman katanga, amma katangar ma a natsa take a cikin ruwa. Kuma irin waɗannan abubuwan da ake wa gwamnati ake mata kandagarki, wannan abun ba daidai ba ne a ce mutum sai dai abu in ya faru ya zo ya ce zai ɗau matakin gyara. Ai rigakafi ya fi magani, domin kafin wannan abun ya faru ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta yi iyayenta na yadda za a yi don gujewa irin waɗannan matsalolin na ambaliyar ruwa. Saboda haka magana ce ta yankin Maiduguri, mutane 'yan uwanmu suna cikin halin ɗaka mai wuya, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kuma dangane da gwamnatin Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu, ta nuna halin ko in kula da wannan abun. Wannan zuwan da Kashin Shattima ya a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ya je, ai dama Kashin garinsa ne, kuma ko shugaban ƙasa ya tura shi ko bai tura shi ba, dole ya je wannan garin ya musu jaje. Domin mu a kallon da muke yi talakawa, shugaban ƙasa ba ma ya ta 'yan Najeriya, musamman Najeriya ta Arewa. Wannan shine abin da muke gaya mutane tun kafin zaɓe cewa kada a zaɓi Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu domin bai damu da matsalar 'yan Arewa ba.
A daidai lokacin da Ali Riman Sharaɗa ke ɗora alhakin faruwar wannan abubuwa na rashin jin daɗi akan sakacin shugabanni daga ɓangaren gwamnatin tarayya ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, ta ci alwashin tallafawa mutanen Barnan da ambaliyar ruwan ta shafa.
Shugaban kasa ya tura ni musamman na zo na yi muku jaje bisa ga abin da ya addabe mu. Insha Allah za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ita Borno State Government da Federal Government da NEMA da National Refugees Commission, insha Allah da North East Development Commission, za mu ɗauki duk matakan da ya cancanta a ɗauka a share hawayen ku. Akwai hakkin ku a kanmu, kuma hakkin ku nan shine mu ga cewa mun tallafa muku. Kuma ba siyasa ba, gaskiya za mu gaya muku duk abin da ya cancanta a yi za mu yi don mu share hawayen ku. Muna muku godiya bisa ga halayen dattaku da kun nuna. Ba wanda yake ihu a nan, ba wanda yake zage-zage. Kun yi imani cewa wannan masifan daga Ubangiji ne, kuma insha Allah Allah zai share hawayen mu. Insha Allah gwamna zai ɗauki duk matakan kowa ya koma gidan shi a cikin sati.
Mai girma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan, Alhaji Kashin Shatima. Da wannan kuma bari shirin ya yi ratse ga batun rabon kayan tallafin masarufi da gwamnatin tarayya take yi ta hannun sanatan Arewa Barau Jibrin Maliya a nan Kano. Rabon da za a iya cewa ya bar baya da ƙura. Kasancewar tuni madugun Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya soki tsarin tare da cewa bai kamata a ce gwamnatin Najeriya ta ware jihar Kano kaɗai ba a cikin jihohi 36 wajen ba da damar rabon kayan tallafin ga al'umma. Har ma sanata Kwankwason ya ƙara da zargin gwamnatin APC da neman haifar da matsalar tsaro a jihar Kano. Kalaman da suka sa Musa Mujahid Zaitawa na jam'iyyar APC bazamowa tare da mai da martani a kai.
A kwanan nan aka samu hoto da wannan yaron da ake magana wanda aka gan shi da shi wannan tsohon gwamna na jihar Kano. Amma ba mu yi mamaki ba dan yana cewa an canja jami'an tsaro guda uku saboda a samu nasara akan daƙile matsalar, ba kuma huluminsa ba ne bai shiga yayi magana akan wannan. Magana ta biyu da yi akan jam'iyyar APC, muna so mu ƙara jan hankalin hukumar tsaro domin ta sa ido kuma ta gaggauta kama shi akan irin waɗannan maganganu da ike na haifar da rashin zaman lafiya. A baya bayan nan yayi magana akan cewar APC tana ƙoƙarin shirya new version of Boko Haram a jihar Kano. Wannan abu abin takaici ne wanda yasa muka kira da a gaggauta hukunta shi, amma abin da muka gagara sani shine kurɓana ɓanna ana cewa jaba. Yanzu irin wannan ikirari da na cewar an cire gwamnatin jihar Kano kaɗai a wajen ba da palliative, ya manta da duk yaransa ne da sakataren gwamnati da chief of staff su ake zargi da satar kayan abincin da gwamnatin tarayya ta aiko, hatta dukiyar da aka bayar a raba talakawa ta yi laye zada. Yanzu dai ga bayani ya bayyana karara, Abdullahi Tanka Galadanci ya fito ya nesanta kansa da wannan gwamnati saboda ya tabbatar da zargin da ake yi akan cewar ba gwamna ne in charge ba, Rabi'u Musa Kwankwaso shine.
Fitar Honorable Musa Mujahid Zaitawa ke da wuya a muka jiyo Suyudi Nasiru Ziyara daga Kano ta Kudu da yake jefa zargi ga wakilin su a majalisar dattawa Sanata Kawu Sumaila da haɗewa da maƙiyan Kwankwasiyya, har ma ya ƙara da cewa abin da suke faɗa ya tabbata.
Yanzu ya je ya haɗa kai da maƙiyan Kwankwasiya, duk inda suka kira ya taro shine a gaba. To dama irin wannan muke gaya wa Kwankwasiya cewa kafin a shiga zaɓe tabbatar kun baiwa mutanenku, amma ido ya rufe aka zo aka ɗauki takara ta sanata, aka ɗauki takarar majalisar jiha aka bashi a ƙaramar hukumar Sumaila. To gashi nan yanzu ya je haɗa kai da maƙiyan Kwankwasiya wanda kullum shirin su So suke su ga wannan gwamnati ta faɗi, amma ya je ya haɗa kai da su ana cin duniyar mai girma gwamna. Saboda haka wannan ya zama izina ga mutane, idan ka zo za ka bai mutum takara ko zai shiga ƙarƙashin ka, tabbatar ka ɗauki mutumin da yake da aƙida. To amma gashi Sanata Inuwa Giginya tun kan aje ko ina ya zo ya zubar da mutuncin Kwankwasiya, ya je ya haɗa kai da maƙiyanta. Wannan ya zama izina ga shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma dama abin da muke gaya muku ya tabbata, Sanata Inuwa Giginya ya bar ƙaramar hukumar Sumaila a cikin wahala, ba hanya, ba sama matasa aiki, sai dai propaganda a rediyo. Wannan butulci da kai Kwankwasiya zaka gani a ƙuri'a.
Sai dai kuma a daidai lokacin da Suyudi Nasiru Ziyara ke waccan magana, shi kuma Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga mika godiyarsa yake yi ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yanda ayyukan gadar saman da yake yi wa Kanawa bai tsaya iya masu mota ba, domin kuwa har ma masu tafiyar ƙasa sun samu rabonsu.
Wannan ta sa mai girma gwamna yake cewa su ma waɗanda suke tafiya a ƙafa ba za a bar su a baya ba. Wannan ta sa mai girma gwamna yake gina wa al'umma da suke tafiya a ƙafa gadar sama wacce za su dinga tsallakawa titi, sakamakon yadda za a dinga kare su daga faɗawa haɗarurruka. Kaga irin waɗannan abubuwan su ake buƙata. Wannan abubuwan masu girma mutanen jihar Kano suke buƙata. Gashi yadda mai girma gwamna ya ba da muhimmanci wajen ganin ya farfado da ƙananan tituna da suke a cikin lokuna wanda al'umma suke fama da wahala wajen fitowarsu zuwa wajen harkokinsu. Kaga irin waɗannan abubuwan su muke buƙata. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, al'ummar jihar Kano suna godiya. Mai girma gwamna da 'yan majalisunmu da sanatocinmu da duk wasu masu ruwa da tsaki, ku taimaka wa al'ummar Ɗorayi, musamman titin da ita shi daga titin gidan gajiyayyu wanda ya je ya haɗe da Tinga. Al'ummar wannan gurin suna fama da wahala, ko karce titin nan ne a taimaka a je a yi musu. Mu ba sai an mana kwalta ba, ko da motar da za ta karce gurin nan ne a dinga wucewa cikin ƙoshin lafiya. A taimaka wa al'ummar Tinga a je a kankare musu wannan titi. Haka zalika ina yaba wa mai girma mawaƙin Kwankwasiya Honorable Tijjani Gandu bisa yadda ya fito ya tsaya tsayin daka akan buƙatun mutanen da suke a ƙarƙashin ofis ɗinsa.
Injiniya Ali Kofar Kabuga na kammala godiyarsa, shi ma Muji Sigan Jingau, shugaban ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafin sa, ya ɗora da tashi godiyar ga kwamishinan lafiya na jihar Kano bisa yadda yake inganta harkokin samar da lafiya a asibitoci daban-daban.
Bisa yadda ake kula da harkar lafiya a wannan lokaci, lokaci ne yanzu da ake fama da yawan zazzaɓi da yawan abubuwa, likitoci suna aiki ba dare ba rana bisa sa alewar mai girma kwamishinan lafiya da kuma kewaye-kewayen da mai girma kwamishinan lafiya yake yi. To a madadin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, muna gode maka. Kuma mai girma gwamna, mun ji daɗi wannan bawan Allah, a ci gaba da riƙe shi hannu biyu. Mai girma a jagoran mu na karamar kuma Gwale, in ka gama kwamishina Allah ya aiko da kujerar da tafi wannan.
Ya kusan sauka ke.
Muna roƙo a gun Allah, duk abin da Allah ya zaba masa shine mafi alheri. Maybe Allah zai iya cire shi daga kan wannan ya bashi wanda tafi wannan. Ai kullum rayuwa ci gaba ake nema. Sannan muna ƙara gode mai girma jagoran mu Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar yanda a karamar hukumar Doguwa mai girma kantoman na wannan kai Honorable Okashit Adamu Rudo da aka tashi ba da sunayen mutum uku wanda za a kai mai girma jagora, sunanka ne lambawan a sama.
Kalaman namu Sigan Jingau na fita ne a daidai lokacin da muka jiyo Ibrahim Falke kaɗan na miƙa godiyarsa a madadin magoya bayan Honorable Ɗahir Aro Dakata bisa zamowar Yusuf Imamu Ogan Boye ɗan takarar ƙaramar hukumar Nasarawa a jam'iyyar NNPP.
Muna zama ɗan takara na ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma muna fatan ya zama zaɓaɓɓen ciyaman a ƙaramar hukumar Nasarawa. Yau aka ce ƙaramar hukumar Nasarawa ga Ɗahir Aro Dakata, ga Yusuf Imamu Ogan Boye. Ina tabbatar maka mu 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa kakanmu ta yanke saƙa saboda Yusuf Imamu Ogan Boye katangar sukari ne, kowa ijin gina he ya lasa.
Kafin a zo wannan gaba, shi Ogan Boyen me ya taɓa yi wa al'ummar Nasarawa da zai a gani a taɓa a ce wannan ya cancanci ya zama ya jagoranci ƙaramar?
Ko a yau ɗin nan gidan Yusuf Imamu Ogan Boye kullum kusan zaka samu mace sama da 100 wanda in ya fito daga gida kowace ya sallame ta kafin ya kama hanya ya tafi wajen neman abincinsa. Yusuf Imamu Ogan Boye shine mai matasa na ƙaramar hukumar Nasarawa, shine mai dattawa na ƙaramar hukumar Nasarawa, shine wanda in riƙe 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa gidansa a buɗe yake, ƙofarsa a buɗe take. Ka kuwa dole mu taya himmunna mu 'yan mazaɓar Ƙaura Goje, daman ba mu taɓa samun wani muƙamin da ya wuce kansila ba.
Da kalaman na Ibrahim Falke za mu leƙa ƙaramar hukumar Kumbotso, inda muka jiyo Honorable Shehu Muhammad Guruza na miƙa godiyarsa bisa bawa gwaninsa takara a wannan ƙaramar hukuma da aka yi.
Na zo ne domin in yi godiya ga Allah da Ubangiji ya ba mu wannan nasara, ya tabbatar mana da abin da muke so, abin da muka yi tunani, ya ba mu ɗan takarar da zai haɗa kan al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda baya ƙyashin komai, baya zargin kowa, baya ƙyamata kowa, shine Hadoka. Wannan shine dalilin da yasa muka zo mu yi godiya ta musamman ga Madugu uban tafiya.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka san duk sanda aka zo aka yi takara ai nema ce, kowa yana da damar da zai nema tunda 'yan karamar hukumar Kumbotso ne su, kuma shine dalilin da yasa muke ganin cewa Honorable Ali Musa Dan Maliki zai jawo dukkanin mutumin da ya yi takara domin a zauna tare, a gudu tare, a tsira tare, a ciyar da karamar hukumar Kumbotso gaba. Shi Honorable Ali Musa Dan Maliki gagara ba dauni, domin yayi an gani, yayi kansila, yayi abubuwan alkhairi. Don haka sai dai mu kara masa da shawarwarin dan abin da ba za a rasa ba, wanda mun tabbatar da ikon Allah Honorable Ali Musa Dan Maliki zai yi abin da ya kamata. Ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa jagorori na karamar hukumar Kumbotso, kuma in dukkanin wani jagora da yake cikin wannan karamar hukuma tamu muna masa godiya ƙwarai da gaske, kuma muna kira ga dukkanin mutumin da ya takara su zo mu gudu tare mu tsira tare.
Da kalaman na Shehu Guruza ne shirin zai kai ziyara karamar hukumar Tudun Wada, kuma kai tsaye zuwa gidan jam'iyyar APC da muka jiyo Ahmad Hamza Burumburin na yin kira ga Dr. Ahmad Bala Godiya akan ya tsaya musu takarar shugabancin karamar hukumar ko kuma su maka shi a gaban kuliya.
Mutum ne wanda ya cancanta muke buƙatar sa karamar hukumar Tudun Wada domin ya taimaka ya tsaya mana takarar ciyama jam'iyyar APC.
Wane dalilai kuka dogara da shi da kuke ganin kamar ya fi kowa cancanta a duk wanda suka fito?
Ai a jam'iyyar APC a karamar hukumar Tudun Wada mu godiya ba abin da za mu ce masa sai dai mu ƙara masa mun gode. Duka wanda aka tsayar a takara a karamar hukumar Tudun Wada ko wanda suke buƙatar ciyama ɗin karamar hukumar Tudun Wada ya fi kowa cancanta. Aikace aikacen godiya idan na fara gaya maka a wannan shirin na Gauta Abdullahi sai mu ƙara minti 30 ɗin mun gama gaya maka su.
To kamar me da me yayi da ya kawo wa al'ummar yankin Tudun Wada ci gaba?
Mu ƙungiya ce ta matasan karamar hukumar Tudun Wada, muka duba muka ga godiya shine mutumin da ya cancanta ya tsaya mana ciyama. Ayyukan da yayi, akwai empowerment ɗin da yake yi nasa na kansa bai da mukami a hannunsa, akwai ofa ofa da ya sama mutanen karamar hukumar Tudun Wada, akwai taimakon da ya mutanen karamar hukumar Tudun Wada na ayyuka da suke buƙata na burtsatse na bohol wanda ba mukami yake da shi ba, amma saboda jam'iyyar APC da yake ƙauna yake yi domin al'ummar Tudun Wada su amfana da shi.
Ahmad Hamza Burumburin daga jam'iyyar APC na kammala jawabin nasa ne ya ba mu damar leƙawa gidan jam'iyyar PDP inda muka jiyo Inuwa Sorry Guy na nuna gamsuwarsa da zaɓen da suka yi a baya-bayan nan, har ma yake cewa a hirɗin masu kaiwa jagoran su Malam Ibrahim Shekarau farmaki irin na siyasa.
Jam'iyyar PDP muna gode wa jagororinta, an yi zaɓe bisa adalci, kuma mun ji wasu 'yan kuyakuyai suna zuwa suna gaya Malam Ibrahim Shekarau magana. To ba za mu yadda ba, mu dama ba ma magana sai alƙalima sun sauka ba don mai magana mu ji daɗi ba. To Malam Ibrahim Shekarau muna gode masa, Allah ya ƙara masa lafiya, super hero a siyasa, tsohon ministan ilimi, tsohon sanata, tsohon gwamna, tsohon principal ɗin makaranta. To dole mu ci gaba da kare muhimman Malam Ibrahim Shekarau. Rashin adalci ne ma a Kwankwasiya ya sa muka guje ta.
Yanzu a ce a daki mutum a hana shi kuka, suna cewa fa ba ku yi adalci wajen yin zaɓen nan ba, ba ma a san lokacin da aka yi.
To kamar ya ba mu adalci ba, na ƙasa talakawa a ba su dama su zo su zaɓi mutane 15, a zaɓi delegate mutum uku uku. Ko ni a ƙaramar hukumar Tarauni ba isa ne ba, an zaɓe ni na koma kan fiyar ɗina. Malam Ibrahim Shekarau dole ne a ce da mijin iya baba, lokacin sa ya saki intanami, lokacin sa an tausaya wa al'umma. Malam Ibrahim Shekarau kai duk faɗin jihar Kano ba wanda zai tsira ɗan takara equality. Ai wannan rigimar ba ma son saurara ta wallahi, saboda Malam Ibrahim Shekarau a yanzu Ibusa Usar portfolio local government ko da kuɗi ko ba kuɗi za a fito za a yi zaɓe. Saboda haka Aminu Wali sai dai ka koma gefe kai kallo wallahi, Ibrahim Little sai dai ka koma kai kallo. Shi Aminu Wali in ba antifati ike ba me zai sa a ɗauko kwamishina a bawa ɗansa a cikin jam'iyyar APC?
Da kalaman na Inusa Sori Gai din ne za mu leƙa ƙaramar hukumar Bebeji domin ɗauko kiran da Siraja Umar yake yi ga Alhaji Idi da ya fito takarar kamsila a mazaɓar Dirmawa.
Ya kasance mutum mai taimaka al'umma, to kuma akwai wasu jagorori namu wayanda suke zuwa suna yin wasu maganganu a matsayinsu na manya, wanda mu kuma bai kamata a ce an sami irin haka daga shugabannin ba.
Me suke zuwa jagororin naku suna faɗa?
Eh to suna zuwa ne akan cewar su akwai wani layi ko wani da suke so shi za su yi waye mutu waye da kuma kamar dai ba a kawo wannan gabar ba.
Amma watakila baka gani wancan layin da suke cewa su jagororin naku za su yi wata shi ne wanda ya wahalta wa jam'iyya suke ganin ya cancanta a sanya shi a gaba?
To a dai wahalta wa jam'iyya ne, ina ganin ba kan maza ba Dirma ba wannan ya fala Alhaji Idi, saboda shi ne ya riƙe ta cikinta da waje, saboda su da suke magana duk a cikinsu babu wanda ya ci akwatin sa ma bare a yi maganar wani abu.
Don haka gorin da za ku yi musu kenan.
Eh to ai ba gori ba ne, ita gaskiya ai ƙwaya ɗaya ce, in kuma an ƙi ta sai bata.
Dama yana hidimtawa al'umma ne idan irin wannan lokacin ya zo ai wa mutane gori.
Ni wannan bai san ma zan zo ba, ganin cewar ya cancanta shi Alhaji Idi Dirmawa.
Suraja Umar Dirmawa kenan daga karamar hukumar Bebeji. Kuma da hakan ne za mu yi dawayya a cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda muka je Honorable Musbahu Abdullahi Shado ɗan takarar shugabancin karamar hukumar Gwale na miƙa godiyarsa ga jagororin jam'iyyar NNPP na jihar Kano Tare kuma da mika mubaya'ar saga Honorable Abubakar Mojo, wanda ya sabu zarce a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Gwalan.
Ina miƙa saƙon godiya ga jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale da dukkanin masoya na wannan tafiya tamu. Muna miƙa saƙon godiya ƙwarai da gaske, kulawa da ɗawainiya da wannan takara da muka yi. Kuma ina so in yi amfani da dama ta ya munna ga abokina Abubakar Mojo da mataimakinsa Honorable Sani Madugu Dorayi, kuma Barek a matsayin sakatare, munna na samun nasarar cin zaɓe da suka yi na wannan primary election. Kuma ina masa addu'a da samun nasara a zaɓe na gaba. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki jam'iyyar mu, Allah ya taimaki jagororinmu na ƙaramar hukumar Gwale, Allah ya sa a gama lafiya.
Sai dai a daidai lokacin da Honorable Musbahu Shado ke mika mubaya'ar saga zababben ɗan takarar ƙaramar hukumar Gwalan ne, kwatsam muka ji Abdullahi Tanka Galadanci na bayyana ajiye mukaminsa na mai taimaka gwamnan jihar Kano akan harkar rediyo, har ma ya ƙara da cewa ba zai iya faɗa da wanda ba zai iya faɗa don kansa ba.
Abin da na hanga, ba zan iya faɗa da wanda ba zai iya faɗa ba dan kansa. Mafi yawancin mutane suna cewa Kwankwasiya azaba, Kwankwasiya mai takalmin ƙarfi. To ni ban ɗauki wannan ba. To a fahimta ta, mai girma gwamna shine gwamna. Mai girma gwamna shi ya rantse da Alƙur'ani zai aikin gwamnati. To amma ya rasa mataimaka, ya rasa wanda za su kalle shi su ga masa gaskiya ko da da damar hakan. Ya rasa yadda zai iya gudanar da aikin. Kowa ya kalli Abba mai girma gwamna ya san yana cikin damuwa, amma bai da wanda mutum ɗaya da zai iya zance da shi dan ya warkar da shi. To ni sai na ga bisa ƙaunar da nake mishi, ba zan iya zama da wannan tafiya da yanda ake jansa ba a ce na bi wannan tafiya. Shi yasa na haka na sauka. In har maganar mai girma jagora Kwankwaso zai tambaye mai girma Abba ya ce me sha'awarsa, me yake so, ya ce shi bai da komai a kai. To kaga a nan shi shine gwamna, wanda kuma suke bin sa za su zamanto suna cikin wahala. Ba za ta yiwu kana jagora kana wofantar da wanda suke ƙaunarka ba, baka jawo wanda suke son ka a jikinka, domin su ne ko da wani ta baba ta faru ko ta rigima ko ta rayuwa za su yi taimaka ko su jimici lamarinka. Duk wanda yake gindin Abba a wannan kunshin gwamnatin zalunta sai ki, kuma ya kasa ganewa zalunta sai ki, sai dai a kafa masa yan jarida ko a kafa masa wato ma'aikata, duk abin da aka yi tarihi sai an ga jagora. Jagora daban, jagora bai rantse da Qur'ani bisa gudanar da gwamnatin Kano ba a yanzu, amma jagora gidansa ne, kamfansa ne. To ai ba a ce wanda ka sama wa aiki ya zama bawa ba ko ya zama bara ba, ba haka ake ba. Abu ne na ka yi in yi, ka kawo shara in kawo shara yi. Za ku yi da ni duk wata matsala ta gwamnatin Kano da abin da Abba yake ciki, ko ta fuskar shari'a ko ta fuskar gudanarwa, ba wanda yake taimakon sa sai dai wanda yake da iko, wanda ake ce masa madugu. Ni ban san irin wannan madugun ba, ba shi da wata buƙata sai tasa ta kansa. Chief of staff da dukkanin wanda yake tafiya da gwamna, wallahi wallahi alazim ba sa san Abba.
Honorable Abdullahi Tanka Galadanci kenan, tsohon mai taimaka gwamnan jihar Kano akan harkar rediyo.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da hakan shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.